Wanda za mu so mu ji sunan shi daga bakin shi. Honorable, ka gabatar da kanka.
Sunana Sufiyanu Suleiman Mayanci, Honorable PA ga Honorable Nasiru Abdullahi Maru, ɗan majalisar mai wakiltar Maru ta Arewa.
To gashi ɗan majalisa, kusan yanzu an yi kusan wata 7 ana gudanar da mulki, musamman inda yake wakilta, wato yankin Maru. Za mu so mu ji kaɗan daga wasu ayyukan da shi mai girma ɗan majalisa, wato Nasiru Abdullahi Maru, kuma ciyaman kwamiti na ilimi na majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Za mu so mu ji kaɗan daga cikin ayyukan da yake gudanarwa a wannan yankin sa na ci domin ci gaban al'umma.
So alhamdulillah, kamar yadda ka sani, Honorable Nasiru Abdullahi Maru shine chairman na kwamitin ilimi na majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Kuma shine zaɓaɓɓen ɗan majalisa mai wakiltar Maru ta Arewa. Duk wanda yake wannan yanki na Maru ta Arewa ya san irin gudunmuwa da ci gaban da ya kawo ma wannan yanki cikin wannan ƙanƙanin lokaci na wata 7 da muke da shi yanzu. Lokacin da aka samu wannan mulki yanzu zuwa yanzu, akwai transformer Maru wadda ta lalace sama da wata 7, wadda ba ta aiki, wadda cikin hukuncin Ubangiji Honorable bai yi wata 2 sau mulki ba sai da wannan transformer ta zama tarihi. Yanzu haka wuta ta zo Maru, kuma su mutanen al'ummar Maru shaida ne, sun san da wannan. Bayan haka akwai mutane da yawa waɗanda tsohon gwamnati ta cire su aiki ba dalili saboda siyasa, sama da mutum 40 da wani abu. Cikin hukuncin Ubangiji da taimakon Allah, yanzu haka waɗannan mutane suna ci gaba da karɓar albashinsu, waɗanda tsohon gwamnatinsa aka riƙe musu saboda kawai siyasa. Bayan haka zamantakewa da ta shi Honorable Nasiru da al'umma yankin Maru ta Arewa, babu wani ɗan jam'iyya ko PDP ko APC ko APGA ko mai hannu ko mai hitila wanda zai ce akwai wani abu wanda yake tsakanin shi da shi na asha ko na ɓacin rai ko na cin zarafi wanda tsakanin shi da shi. Tun da an kai Maru Local Government, ɗan majalisar da ya wuce kowa ya san irin abubuwan da ya mutane na musguna, kowa ya san irin cin zarafin da ya ma al'umma, kowa ya san irin gadarar da ya nuna mutane akan cewa dole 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 in baka jam'iyya ta ko kana jam'iyya ta in baka so ne za a cire ka aiki ko za a cire ka wani muhalli da kake gare shi na gwamnati don yana ɗan majalisa. Yanzu babu wannan. Kowace jam'iyya kake, kana da haƙƙi, kana da dama da za ka samu ko ka, what do you call it, ka amfana da abun da an na gwamnati. Ba sai kana ɗan jam'iyya ba, ba sai kana tare da gwamnati ba, ba sai kana tare da Honorable Nasiru ba. Kowace jam'iyya kake, in ka kawo ƙorafi, bi iznillahi da Honorable Nasiru zai tsaye ya ga cewa an haƙƙinka ya dawo gare ka. Bayan haka akwai mutane da yawa inda muka biya ma kuɗaɗen makaranta. Ni nake zuwa an su form in raba su. Na farko mun fara da Zakas Gusau, mun sai form na kwara 50 waɗanda muka saye, mun raba su tsakanin Bingi, Kanoma, Mayanci, Ruwan Ɗoruwa, abin nan Maru. Kuma yanzu haka waɗannan mutane matasa suna nan cikin makaranta suna ci gaba da karatu. Bayan haka muka sake sayan na School of Technology Tsafe, kuma shi ma yanzu haka ɗalibanmu suna can suna karatu. Kuma da izinin Allah da ikon Allah za mu yi tsaye mu ga cewa in sun ƙare mun ga mun samu su wurin da za su samu su ci abinci don su taimaki al'umma. Ba burinmu ba ne kowa a ce an zaune gida baka ga ka da takardu baka da aikin yi. Mu ba shine burinmu ba. Kowace jam'iyya kake, ai dai ɗan asalin ƙaramar hukumar mulkin Maru kake, kuma kana da haƙƙi da dama da za a cewa yau ka samu abun da za ka yi ka dogara da kanka, ka taimaki 'yan uwanka da uwayenka. Na biyu, akwai marasa lahiya wayanda muka ɗauka mu kai asibiti, wasu kuma mu biya musu part payment na wani abu, ko kuma in akwai dama a ɗauke ka a kai ka wurin likita ko wata asibiti wadda za a iya duba ka. Duka wannan abubuwan Honorable Nasiru su al'umma sun sani, ba muna haɗi ba ne don mutane su ji ba. A'a, in mun haɗi ka tambaya ka jiya ka ce Honorable Nasiru shin yayi kaza ko bai yi kaza ba. Mu ga ta sarai ake mulkin wani tsohon gwamnan shi mu gani a ƙasa. Bayan haka yanzu haka akwai forms na nan wanda mun karɓa ma al'umma Ƙaramar hukumar mulkin Maru na Zakas na Maru, COE Maru, wanda su ma mun ɗauki mutum 50 kuma mun raba su. Kuma insha Allah rabbi wannan sati ko wani sati, insha Allah rabbi za mu samu su kuɗin su na registration da izinin Allah, da ikon Allah za mu samu su kuɗin su. Yanzu haka akwai form na nan na Abdul So Talatu Mafara, shi ma insha Allah rabbi za mu karɓo shi kuma za mu raba ma al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Maru. Duka wayannan abubuwan muna yin su ne ba wai muna yin su ba ne don a ce mun yi ko don siyasa, a no. Duba da yadda kowa san Honorable Nasiru Abdullahi Maru, ya san mutum ne wanda ka kishin ilimi tun inda ya fito, tun inda Honorable ya, in ka san tarihin shi ka san cewa mutum ne wanda ka son ilimi. Lecturer ne a Dan Fodiyo har ya kawo ga matsayin da yake da shi yanzu. So ya san darajar ilimi kuma yana girmama shi kuma yana mutunta shi. Don haka babu dalilin da zai sa a ce ya bar ɗayan talakawa yadda gwamnatin baya ta saba mai da su 'yan baranda, shi ma ya shiga wannan layin. Idan ya haka nan bai ma kanshi adalci ba shi kanshi. So wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa wani ya ga cewa to bari ya focusing akan cewa ya za a yi matasan su samu ilimi ingantacce don su taimaka ma kansu, wata rana ma su taimaki society.
To, an ga Honorable a ƙasashen waje ya raki mai daraja gwamnan jihar Zamfara tare da kwamishina na ilimi. Tun bayan da aka ayyana dokar cewa shi ilimi ya zama emergency a jihar Zamfara. Wane irin ƙoƙari ya yi a ɓangaren ilimi domin taimakon jihar Zamfara? Me za ka ce da abubuwan da aka samu a wajen?
Alhamdulillah, ɗan jarida, ina ga lokacin da za a yi wannan tahiyat, ina ganin Honorable Nasiru Abdullahi duk cikin 'yan majalisu 24 da ke gare mu, shi ɗaya mutum wanda an ka ɗauka an ka da shi ya wannan ƙasa. Ina ganin shi kaɗai ba ƙaramin mutuntawa ba ne, ba ƙaramin alfanu ba ne a ce an ɗauke kai ɗaya cikin mutum 24 an je da kai wata ƙasa ka raki gwamna, gwamna sun kutuku. Ina ganin wannan abu ba ƙaramin tarihi ba ne. Abu na biyu, da suka je can akwai har wani kira da shi gwamna ya yi mai cewa da izinin Allah ilimin jihar Zamfara zai ci gaba, kuma da izinin Allah kai ne za ka jagoranci wannan ragama. Ba zan manta wa suna ma cin abinci lokacin da shi gwamna ya ta irin nuna jin daɗi yadda yake kula da harkar ilimi da yadda yake ƙoƙari ya ga cewa ya za a yi a ce ilimi ya ci gaba. Kowa ya san gwamna saboda kishin ilimi yasa ya sa wannan emergency ɗin ga harkar ilimi. So ya ji daɗi da an ka ce Honorable Nasiru shi ke jagorantar wannan harkar ilimi a majalisa, kuma yadda yake kishin abun ba ƙaramin daɗi mai daraja gwamna ya jiya ba. Kuma da izinin Allah, da izinin Allah malaman primary school za su ga alfanun wannan ziyarar da aka kai, kuma za su ga abin da zai faru nan gaba kaɗan da ikon Allah. Ka san mai gidanmu Honorable Nasiru ba irin sauran 'yan siyasa ba ne masu ba da tabbacin abu zai yi, domin ba da tabbaci sai Ubangiji Allah shi ɗaya ka iya cewa yanzu yanzu abu zai yi. Kuma shi mutum ne wanda da tauhidi, wanda yake addini ya ratsa shi, so baya son duk abin da zai yi a ce sai kowa ya sani. Wallahi da zan gaya maka irin wasu abubuwa da Honorable Nasiru ka yi na taimakon al'umma a yanzu, wallahi da sai ka yi mamaki. Amma mutum ne wanda shi baya son ma muna faɗi.
To Honorable, da ƙarshe wani saƙo gare ka ga al'ummar yankin da shi Honorable take
So alhamdulillah, saƙo na zuwa ga al'umma ƙaramar hukumar mulkin Maru da al'umma Maru ta Arewa, su sani Honorable Nasiru Abdullahi mutum ne wanda an na kowa, mutum ne wanda yake kula da al'ummar shi, mutum ne wanda ka saurari al'umma ta, mutum ne wanda baya kasala idan aka ce wannan harka ta al'umma shi ce. Ba zan manta ba, akwai wata lokacin da wani babba yake gaya mai cewa kai ne Honorable Nasiru? Ya ce eh, shi ne. Ya ce ɗan kai ni ne. Ya ce to wata rana yake cewa, yake ce mashi kai ne Honorable? Ya ce eh, in dai akan al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Maru ce, to zan iya tsaya gaban kowa don in ƙwato musu haƙƙinsu, ba don komai ba, su suka zaɓe ni, su suka kawo ni nan, da ba da su da ba zan zo nan ba, har in ido biyu da kai ba ma yanda za a inganka. So ina so al'ummar ƙaramar hukumar Su Maru su sani cewa Honorable Nasiru zai ci gaba da yin tsaye ga lalurarsu, kuma zai ci gaba da yin tsaye ga kare musu muradunsu da ikon Allah, in Allah ya so yarda.
To muna godiya, Honorable.